Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. So da yawa mata za su ce maka, malam, muna son mu samu miji, ko kuma malam, a sama mana miji. Amma mijin nan da muke so, sai su karanto sharaɗinsu. Da Allah malam, muna son mai hankali, mai ilimi, mai tunani, wanda ya san darajar auren. Ƙarshe an kai wani fage yanzu mace da za ta ce, malam, ka sama min miji don Allah, amma ina roƙonka don girman Allah ka sama min mai addini. Matuƙa gaya wannan ci gaba ne ga al'ummar musulmi, ci gaba ne ga al'ummar Hausa Fulani, ci gaba ne ga kuma shi addini. To amma abin da zai baka mamaki shine mace ce za ta zo ta ƙasƙantar da kanta, ta kuma sauƙaƙar da muryanta, ta gaya maka ga irin qualities ɗin da take so. A gefe guda ita kuma ba irin wannan quality gare ta ba. Duk da muna musu uzuri, wasu sun shiga cikin wani irin yanayi ko wani hali na rayuwa, ko kuma sun yi wata mu'amala da wasu mazajen daban-daban, waɗanda wasu ma ba ma Najeriya ba, sun tsallaka ƙasashen duniya, suna da capacity a cikin al'umma, suna da ta cewa, suna da abin duniya, sun mamallaki wasu abubuwa, sannan 'ya'yan wasu ne, wasu kuma su kansu su ne. Sai su ga waɗancan rayuwa da suka yi ta baya an samu kuskure, an samu tuntuɓe-tuntuɓe, domin sun ji karatuttukan malamai wanda suke gaya musu cewa ya kamata duk matar da take so ta natsu a cikin zuciyarta, ta kuma natsu a rayuwarta, sannan ta natsu a addininta, ya zama wajibi duk inda za ta yi ta samu mutum mai addini. Mutum mai addini. Aure ibada, ba aure al'ada ba. Ta auri mai muƙamin, ba ta ƙare ba. Ta auri mai kuɗin, ba ta ƙare ba. Ta auri mai kazan, mai kazan, duk ba a wanye lafiya ba. Sai ta ji ƙawarta ta samu wani ustazu, sai ta ji ƙawarta ta samu wani malami, sai ga sunan, sai su ga irin zaman da suke yi da kuma irin jin daɗin zaman da suke yi, domin ya fahimci auren, kuma ya fahimci rayuwar, kuma sannan ya fahimci addini. Wannan haka yake. Ba muna kururutawa ba ne, ba kuma muna zuzutawa ba ne. Wallahi la'azim, babu wanda ya san daraja aure sai mai addini. Idan aka ce mai addini, ba ana nufin sai malami ba, ba sai ana nufin sai shehi ba, ba sai ana nufin sai wani aramma ba. A'a, ka fahimci addini. Fahimta addini daban, karatun addini daban, yawan karatunka daban, yawan haddaka daban. Aiko wancan hadisin na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da yake cewa tarabat, wato ka auri mace mai addini, shine shi manzon Allah ya zaɓan maka ka auri. Idan hadisin mutane sukan dan fahimce shi a baibai, su ce ai manzon Allah ya ce ka auri mai kyau ko ka auri mai kuɗi. A'a, ya ce a ɗabi'ar al'umma, akarami zan misalta da kaina, kan ina son mace mai kyau, ina son mace mai kuɗi, muna son mace mai nasaba. Sai ya ce to amma ni zaɓin da zan maka shine ka zaɓi mace mai addini, tarabar ya daka, hannunka ya yi riba. Wallahi duk waɗanda suka samu waɗannan biyun, wallahi ka je ka diba zamantakewarsu ya sha bamban da na kowa. Mace ta samu mai addini, mai fahimta addini, ba wai yawan karatu ba. Namiji ya samu mace mai addini wadda ta fahimci addini, zaman ba ɗaya ba ne alaji. To na ga saƙonni da yawa akan masu neman aure, bidiyon da na saki. Ni abin da nake ba da shawara, in kina son mai addini wanda ya fahimci addini, ke ma sai ki ci gaba da gyarawa ki fahimci addini, sai Allah ya taimake ki. Allah zai ga zuciyarki ne, kuma zai taimaka miki akan nufinki, domin shi ya san abin da ke cikin zuciyarki. Haka su mazan da suka yi magana suna son mata masu addini, ku ma ku zama masu addini, masu fahimtarsa, Allah zai taimake ku. Mu wannan mai sauƙi ne a wajenmu.
Sai dai fatanmu shine duk waɗanda muka haɗa, Allah subhanahu wata'ala ya sa su dace, ya zamanto kuma su ne alkhairi a gare su. Ba matsala, har yanzu muna nan mun dawo mun ci gaba da wannan al'amari na haɗatayya ta aure. Fatanmu shine Allah ya auratar da 'yan matanmu, Allah ya auratar da zawarawanmu, ya ba su mazaje masu addini, ya ba su mataye masu addini, domin a yi aure ibada ba aure al'ada ba.